الدين عند الله الإسلام. وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Masauraranmu da masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a cikin waɗannan shirye-shirye masu albarka, shirye-shiryen da muke bayani akan manufofin shari'ar addinin Musulunci. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana taimakawa wajen samun natsuwa a cikin zuciya. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana taimakawa wajen mutum ya gane cewa addinin Musulunci ya dace da kowane zamani kamar yadda ya dace da kowane lokaci. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana sanyawa mutum ya gane cewa wannan addini daga Allah yake, Allah ne kuma ya tabbatar da shi. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Tabbas Allah ya san abin da ya halitta. Allah Maɗaukakin Sarki mai tausasawa ne kuma gwani ne wajen iya ba da labari. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana taimakawa wajen mutum ya iya gano hukunce-hukunce waɗanda ba su faru ba a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda yana daga cikin hanyoyin da za ka gane hukunci shine dukkan wani abu wanda maslaha ne tsantsa ko kuma mafi rinjayensa maslaha ne, to wannan abun zai iya zama wajibi ko mustahabbi ko kuma halal. Dukkan wani abu wanda dukkan shi ɓanna ne ko kuma mafi rinjayensa ɓanna ne, to wannan abun ya zama haramun ko kuma ya zama makaruhi. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha ta Wisal Hausa wacce ake watso shirye-shirye daban-daban. In ba a manta ba, muna nan muna yin bayani akan misalan manufofin shari'a waɗanda suka faru a zamanin Sayyidina Umar radiyallahu anhu. In ba a manta ba, a baya mun kawo misalai da yawa na manufofin shari'a waɗanda suka kula a zamanin Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Mun kawo irin yadda yake kula da manufofin da suka shafi tabbatar da hankali, inda ya yi makarantu waɗanda mutane za su dinga ilmantuwa. Mun kawo misalai da yawa waɗanda suke nuna yadda Sayyidina Umar ya kula da kiyaye rai, inda muka kawo misalin lokacin da Sayyidina Umar ya kama hanya zai tafi Sham, sai aka gaya masa cewa akwai kwalara a can. Don haka Sayyidina Umar bai ƙarasa Sham ɗin ba, ya dawo Madina saboda ya kare rayukan sahabbai daga hallaka. A yau za mu ɗora daga inda muka tsaya. Yana daga cikin misalan manufofin shari'a waɗanda Sayyidina Umar ya kula da su a zamaninsa shine a lokacin da ya ga haddin da ake yi wa mutane na shan giya bulala 40 baya tsoratar da su, baya sanya su su daina shan giya, sai Sayyidina Umar ya sanya wannan bulalar sai ta koma bulala 80. Kamar yadda aka faɗa shine Sayyidina Umar ya shawarci sahabbai game da haddin shan giya, inda ya tambaye su cewa ya lura ya ga haddin shan giya wanda ake yi wa mutane baya tsoratar da su. Saboda haka sai ya shawarci sahabbai me ya kamata a yi. Don haka sai sahabbai suka ba shi shawara cewa abin da ya fi dacewa shine a yi masa haddin wanda ya ƙazafi. Kamar yadda Sayyidina Ali yake cewa ya lura cewa duk lokacin da mai shan giya ya sha giya zai iya yin zancen da bai sani ba, idan kuma ya yi zancen da bai sani ba zai iya yin ƙage. Saboda haka Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu yake cewa yana ganin a yi masa haddin mai ƙazafi. Don haka wannan sai yake nuna cewa abin da ya sa Sayyidina Umar ya ƙara haddin shan giya daga bulala 40 Ya koma da shi bulala 80 shine saboda tabbatar da manufar shari'a ta kiyaye hankali. Saboda dama Allah Subhanahu wa Ta'ala ya haramta shan giya ne ba don wani abu ba illa saboda kiyaye hankali. Don haka shi ya sa lokacin da Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya ga cewa wannan hukuncin baya tsoratar da mutane, sai Sayyidina Umar rahimahullah wa radiya anhu sai ya yi umarni da cewa a mayar da shi bulala 80 ta hanyar tambayar sahabbai, wanda shawara ce ta Sayyidina Ali. Sayyidina Umar radiyallahu anhu bai tsaya kawai wajen hana shan giya ba, a'a, hatta ma ya yi ƙoƙari wajen hana ganin giya gaba ɗaya a Madina. Akwai wani mutum wanda Sayyidina Umar ya ga giya a gidansa, wani mutum daga cikin Thaqif, sai Sayyidina Umar ya ƙona gidansa. Bayan ya ƙona gidansa sai yake ce masa, ya sunanka? Sai yake cewa sunana Ruwaishid. Sai ya ce anta Fuwaisiq. Sai ya ce anta Fuwaisiq, anta Fuwaisiq. Saboda haka ma'ana sunansa Ruwaishid. Ruwaishid shine kamar ɗan ƙaramin shiryayye. Sai ya ce a kai ɗan ƙaramin fasiki ne. Dan haka Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya yi iya bakin ƙoƙarinsa wajen kiyaye haddin shan giya. Ya yi iya bakin ƙoƙarinsa wajen hana shan giya. Saboda haka shi yasa hatta ma wannan mutumin da aka ga giya a gidansa, Sayyidina Umar ya umarni aka ƙona gidan gaba ɗaya. Yana daga cikin abubuwan da aka samu na kula da maƙasid shari'a a zamanin Sayyidina Umar radiyallahu anhu shine Sayyidina Umar ya yi iya bakin ƙoƙarinsa wajen kula da 'ya'yan tsuntuwa da kuma 'ya'yan zina. Kamar yadda muka sani, a kowanne zamani ana iya samun mutanen banza. Ana iya samun mutanen banza. Saboda haka a zamanin Sayyidina Umar akan samu 'ya'yaye waɗanda ake wannan ɗinsu, ake yadda su a kan hanya. Saboda haka shi yaron da aka yar a kan hanya to zai zama cewa ba a san wane ne baban shi ba, ba a san wane ne babansa ba. Hakanan Sayyidina Umar ya yi ƙoƙari wajen kula da 'ya'yan zina, ya yi ƙoƙari wajen kula da 'ya'yan zina, kamar yadda kuma ya yi ƙoƙari wajen kula da marayu. Daga cikin abin da aka rawaito shine Sayyidina Umar yana cewa itiqu auladaz zina wa ahsinu ilaihim. Sayyidina Umar ya kasance yana umarni da cewa 'yantar da 'ya'yan zina kuma a dinga kyautata musu. Saboda haka idan aka samu ɗan zina an yadda shi ko kuma wani abu makamancin haka, to Sayyidina Umar yana ƙoƙari wajen ya ga cewa an kula da shi an kuma ba shi lura ta musamman. Kamar yadda kuma Sayyidina Umar radiyallahu anhu bai tsaya a nan ba, ya kasance yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen riskar da kowanne yaro da babansa. Wani lokacin ma idan ya zama cewa uba ko kuma uwa sun yi gaddama a kan yaro cewa ba ɗansu ba ne, to Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya kasance yakan yi amfani da alƙafa. Abin da ake nufi da alƙafa su ne mutane waɗanda suka ƙware wajen sanin nasabar yara. Mutanen da suka ƙware wajen sanin nasabar yara waɗanda idan suka ga mutum da babansa za su iya ganewa idan asalinsu ɗaya. Saboda haka Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya kasance yana hana dukkan mutumin da ya tabbatar da cewa wannan ɗansa ne, to Sayyidina Umar ya kasance yana hana shi daga baya ya zo ya ce ba ɗansa ba ne, ba don wani abu ba illa saboda tabbatar da manufar shari'a ta kiyaye tsatso. Saboda duk lokacin da ka jefi mutum da cewa ba ɗan wane ba ne, to wannan zai taimaka wajen ka rusa masa nasaba, wannan kuma zai taimaka wajen ya zama cewa ka rusa masa rayuwar shi, kuma daga nan ba zai ji daɗin rayuwarsa ba. Yana daga cikin abubuwan da Sayyidina Umar ya yi shine ƙoƙari wajen hana ire-iren aure waɗanda ba su da asali a cikin addinin Musulunci. Saboda haka Sayyidina Umar daga cikin abubuwan da ya yi cewa duk auren da aka yi wanda bai da asali a cikin addinin Musulunci ya kasance yana ɓata wannan auren.
Yana daga cikin nau'ukan waɗannan auratayya waɗanda Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya yi ƙoƙari wajen amfani da su wajen da kuma rusa su shine auren mutu'a. Kamar yadda muka sani, abin da ake kira da auren mutu'a shine aure wanda ake yin shi zuwa wani lokaci. Kamar yanzu misali, mutum ya auri mace da niyyar cewa zai sake ta nan da wata ɗaya, ko kuma ya auri mace da niyyar cewa nan da wata 2 zai sake ta. Wannan shi ake kira auren mutu'a. Duk lokacin da ya zama cewa an yi auren mutu'a, to wannan zai taimaka wajen rashin kiyaye tsatso, saboda idan mutum ya saki mace bayan wannan wata ɗayan, zai iya yiwuwa ta zama cewa ta ɗauki ciki. Idan kuma ya zama cewa ta ɗauki ciki, to wannan zai iya kaiwa ya zama cewa uban ya gudu kuma ba a gan shi ba. Saboda haka wannan aure Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta shi tun a zamaninsa, kamar yadda ya zo a cikin hadisi cewa an haramta wannan aure a ranar yaƙin Khaibar. Mana da can an ɗan taɓa yinsa, daga baya kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta shi. Sayyidina Umar ya yi ƙoƙari wajen hana wannan aure, sannan kuma yana tsawatarwa sosai wajen a nisance shi. Daga ciki Sayyidina Umar yana cewa, me yasa mutane suke yin auren mutu'a tare da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana? Sayyidina Umar yana cewa babu wanda za a zo min da shi ya yi auren mutu'a face sai na jefe shi in dai har ya taɓa yin aure. Saboda haka Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya yi iya bakin ƙoƙarinsa wajen ya ga cewa ya hana auren mutu'a. Saboda me? Saboda auren mutu'a yana daga cikin mafi sharrin aure, saboda yana iya kawo ɓanna a tsakanin mutane. Domin duk lokacin da ya zama cewa mutum yana yawan yin auren mutu'a, to wannan zai taimaka wajen ya zama cewa ya samar da yara waɗanda ba zai iya kula da su ba, saboda bayan ya auri mace wata ɗaya, wani ma zai iya zuwa ya aure ta bayan nan. Sannan kuma auren mutu'a yana daga cikin abubuwan da za su jawo ikhtilatul ansab, ta yadda nasaba za ta dinga cakuɗuwa da nasaba. Saboda idan wani ya auri mace wata ɗaya, ya zo ya sake aurenta wata ɗaya, to wannan zai iya sawa ya zama cewa an samu nasaban mutane ta cakuɗu da juna. Saboda haka daga cikin nau'uka na aure waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta shine aure a cikin idda. Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya yi ƙoƙari ya hana aure a cikin idda. Allah Maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani ya hana hatta neman aure a cikin idda, balle kuma aure. An samu cewa akwai waɗanda suka yi aure a cikin idda a zamanin Sayyidina Umar, saboda haka Sayyidina Umar ya yi musu bulala, ya doke su. Kamar yadda aka rawaito cewa Tulaiha bintu Ubaidillah al-Asadiyya ta yi aure a lokacin da take idda, Sayyidina Umar ya doki mijinta, sannan kuma ya doke ta ita ma. Sannan kuma Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya kasance yana haramta wannan auren, kuma ya kasance yana nuna cewa duk mutanen da ya sani sun yi aure a cikin idda, to in dai har ya san cewa tabbas sun san cewa yin aure a idda haramun ne, to zai jefe su matuƙar sun taɓa aure. Don haka wannan yana nuna maka cewa tabbas Sayyidina Umar ya yi iya bakin ƙoƙarinsa wajen kulawa da haddojin shari'a. Sayyidina Umar ya yi iya bakin ƙoƙarinsa wajen kula da tsatso, saboda idan aka bar mutane suna yin aure a cikin idda, to wannan zai iya sawa nasaban mutane ta cakuɗu. Saboda babban manufar da ta sa Allah Maɗaukakin sarki ya shar'anta idda shine domin a raba ruwa, ma'ana domin ya zama cewa an raba a ruwan wani bai haɗu da wani ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa cikin hadisi, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yusqi ma'ahu zar'a ghairihi. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta mutum ya ɗauki ruwansa ya shayar da shi ga shukar wani. Saboda haka yana daga cikin manya-manyan hikimomin da suka sa Allah Maɗaukakin sarki ya shar'anta idda shine saboda kada ruwan wani ya haɗu da na wani.
Sayyidina Umar ya kula da manufofin shari'a addinin Musulunci ta gurare da dama. Yana daga cikin abin da aka rawaito na kulawa da ya yi da manufofin shari'ar addinin Musulunci shine Sayyidina Umar ya haramta wani ya fifita shi akan Sayyidina Abubakar. Akwai wani mutum wanda ya taɓa zuwa yana cewa Umar ya fi Abubakar, saboda haka Sayyidina Umar ya yi masa duka. Yake cewa kai ne kake cewa Umar ya fi Abubakar, alhalin kuma Abubakar sahibin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance shine ya fi mutane a guri kaza da guri kaza da guri kaza. Saboda haka yake cewa duk mutumin da ya faɗi saɓanin cewa Abubakar ya fi kowa da kowa, to tabbas ya halatta a yi masa a haddi na ƙazafi. Don haka Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya kasance yana kula da manufar shari'a wacce za ta iya jawo a wata ɓanna idan aka yi sakaci da ita. Yana daga cikin abubuwan da Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya yi shine ya yi ƙoƙari wajen kiyaye mutuncin mayaƙa waɗanda suke barin gidajensu su tafi yaƙin ɗaukar kalmar Allah a garuruwan Musulunci. Daga cikin abubuwan da Sayyidina Umar ya yi saboda tabbatar da mutuncin mayaƙa shine Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya kori Nasr bin Hajjaj daga Madina. Abin da ya faru shine Sayyidina Umar radiyallahu anhu wata rana da daddare ya fita yana yawo a cikin Madina, sai ya ji wata mace tana yin waƙa. Sai ya ji wata mace tana yin waƙa tana cewa hal min sabilin ila khamrin fa ashrabuha, hal min sabilin ila Nasr bin Hajjaji, hal min sabilin ila khamrin fa ashrabuha, hal min sabilin ila Nasr bin Hajjaji. Tana cewa yanzu shin zan samu wata hanya wacce zan samu giyar da zan sha? Shin yanzu zan samu wata hanya da zan iya haɗuwa da Nasr bin Hajjaj? Saboda haka Sayyidina Umar radiyallahu anhu da yawa yi gari sai ya tambayi wane ne Nasr bin Hajjaj, sai aka ce masa ai wani mutum ne daga Bani Sulaim. Saboda haka Sayyidina Umar sai ya sa aka zo da shi. Bayan an zo da shi sai ya ga mutum ne mai hasken fuska, mutum ne wanda yake ya iya waƙa. Saboda haka Sayyidina Umar ya sa aka ɗaɗɗaura gashinsa, goshinsa ya fito, sai ya gama ya ƙara kyau. Saboda haka Sayyidina Umar sai ya ce la wallazi nafsi biyadi la tujami'uni bi ardin ana biha, fa amara lahu bima yuslihu wa sayyarahu ila al-Basra. Sai Sayyidina Umar ya umarni da cewa a tara masa abubuwan da yake buƙata na kayan abinci, ya kora shi zuwa Basra. Haka kuma wannan ya faru da Abu Zu'aib, wanda Abu Zu'aib shi ma ɗan uwa ne ga Nasr bin Hajjaj. Shi ma Sayyidina Umar akwai lokacin da ya fita yana yawo, kawai sai ya ji wata mace tana yin waƙa. Wasu mata kai suna zance a tsakaninsu. Ɗaya daga cikinsu tana cewa a cikin mutanen Madina waye ya fi kowa kyan fuska? Sai wata mace daga cikinsu sai take cewa Abu Zu'aib. Saboda haka lokacin da Sayyidina Umar ya wayi gari sai ya tambaya wane ne Abu Zu'aib, sai ya samu cewa shi ma ƙabilar su ɗaya da Nasr bin Hajjaj. Sai ya same shi mutum ne kyakkyawa. Saboda haka Sayyidina Umar ya yi rantsuwa cewa ba zai bar shi ya zauna a Madina ba. Don haka sai Abu Zu'aib ya nemi cewa in dai za a tura shi wani gari daban to a tura shi inda Nasr bin Hajjaj yake. Saboda haka Sayyidina Umar ya ɗauke shi ya kore shi daga Madina ya tura shi Basra. Wannan duka yana daga cikin abubuwan da Sayyidina Umar ya yi, waɗanda ya yi su ne ba don wani abu ba illa saboda kiyaye mutuncin mujahidai, ma'ana waɗanda suka tafi yaƙin ɗaukar kalmar Allah, saboda idan aka bar shi haka to wani zai iya zuwa ya shiga mutuncinsu. Wannan shi ne wasu daga cikin abubuwa muhimmai waɗanda Sayyidina Umar ya aikata a lokacin da yake halifa domin kiyaye manufofin shari'ar addinin Musulunci. Idan ba a manta ba, daga cikin abubuwan da muka faɗa mun ce Sayyidina Umar lokacin da ya ga haddin shan giya, lokacin da Sayyidina Umar ya ga cewa haddin shan giya baya tsoratar da Mutane, wato haddin da ake musu a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam na bulala 40, ya ga baya tsoratar da su, sai ya shawarci sahabbai cewa gashi ya ga shan giya ta yi yawa kuma haddin da ake yi wa mutane baya tsoratar da su, me ya dace a yi wa mutane? Saboda haka sai a Saidina Ali ya ba shawara cewa yana ganin cewa tunda mutum idan ya sha giya yana yin zancen da baya ganewa, idan kuma ya yi zancen da baya ganewa to zai iya yin ƙazafi, don haka yana ganin a yi masa haddin ƙazafi. Don haka Saidina Umar ya mayar da bulalar shan giya maimakon 40 ya mayar da ita 80 saboda mutane su tsorata. Wanda hakan yana daga cikin abubuwan da suke nuna mana girman Saidina Umar da kuma yadda yake fahimtar shari'ar addinin Musulunci. Yana daga cikin abubuwan da Saidina Umar ya yi shine ya yi ƙoƙari wajen yin haddi ga mutanen da suke yin aure wanda babu shi a shari'a. Daga ciki Saidina Umar ya yi ƙoƙarin yin haddi ga waɗanda suke yin auren mutu'a, cewa duk wanda ya san ya yi auren mutu'a kuma yana da ilimi a kai, to Saidina Umar yake cewa zai jefe shi in dai sun taɓa aure su duka biyun, da matar da mijin. Abin da ake kira auren mutu'a shine mutum ya auri mace zuwa wani lokaci, kamar ya auri mace zuwa nan da wata ɗaya ko kuma nan da wata 2. Ma'ana ya auri mace da niyyar cewa zai sake ta nan da wata ɗaya ko kuma zai sake ta nan da wata 2. Wannan aure Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta shi ba don wani abu ba illa saboda kasancewarsa ya ƙunshi ɓanna. Ya ƙunshi ɓanna. Saboda me? Saboda duk lokacin da aka ban mutane suna yin auren mutu'a, to wannan zai taimaka wajen a samu ikhtilatul ansab, ta yadda za a samu yaro guda ɗaya waɗanda suka kwanta da babashi sun haura mutum ɗaya, don haka ƙarshe sai a rasa wanda zai masu tarbiyya. Yana daga cikin abubuwan da aka rawaito na ƙoƙarin Saidina Umar na hana auratayya wacce bata inganta ba shine ya haramta yin aure a idda. Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta hatta neman aure a cikin idda. Allah yana cewa wala ta'zimu uqdatan nikahi hatta yablugha alkitabu ajala. Saboda haka Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta neman aure hatta a cikin idda. To Saidina Umar ya samu wasu sun yi aure a cikin idda, saboda haka ya yi musu bulala. Akwai kuma waɗanda yake cewa idan da a ce na san kun san cewa haramun ne, to da na yi muku rajamu na kashe ku. Yana daga cikin abubuwan da Saidina Umar ya yi a zamaninsa saboda kulawa da manufofin shari'ar addinin Musulunci shine ya kula da dukkan abin da zai kiyaye mutuncin a mayaka. Saboda haka akwai lokacin da ya ji wata mace tana yaban Nasir bin Hajjaj, Nasir bin Hajjajin, tana cewa hal min tariqin ila khamrin fa ashrabuha, hal min tariqin ila Nasir bin Hajjajin. Sayyidina Umar ya ji wata mace tana yin wannan waƙar, saboda haka da yawa yi gari sai ya ce a nemo masa wane ne Nasir bin Hajjaj. Da ya sami a Nasir bin Hajjaj sai ya ga wani mutum ne kyakkyawa, ya sa aka yi masa abin da zai munanta shi, amma sai ya ga ya ƙara kyau. Saboda haka Sayyidina Umar radiyallahu anhu sai ya kore shi zuwa Basra, sai ya kore shi zuwa Basra. Wannan abin duka Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya yi shi ne ba don wani abu ba illa saboda kiyaye mutuncin mujahidai. Wannan shine abin da ya sawwaka a cikin wannan darasi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu dacewa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya albarka a cikin rayuwarmu. Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya rayuwarmu ta zama domin neman yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya sa a kasance da mu a cikin wasu darasan na gaba. Kafin wannan lokacin nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا